Gwamnatin Jamhuriyar Nijar da wani kamfanin ƙasar Canada, Zimar, sun sanya hannu kan wata yarjejeniya domin gina sabuwar matatan mai a yankin Dosso da ke makwabtaka da ƙasar Benin. Gwamnatin ta Nijar da kamfanin mai na Zimar sun saka hannu kan wannan yarjejeniya ce a ranar Alhamis 24 ga watan Oktoba, inda ta ƙunshi batun yadda za a tsara aikin ginin matatar da kuɗin da za a kashe wurin ginin da yadda matatar za ta yi aiki da kuma kula da ita bayan kammala gininta. Ana sa rai sabuwar matatar da za a gina a Nijar za ta ringa tace ganga 100,000 a kullum. Mataimakin shugaban mulkin soji na Nijar, Salifu Modi, wanda ya bayar da sanarwar, ya bayyana cewa wannan aiki zai kasance babbar dama ga Nijar ta bunƙasa tattalin arzikinta. Kazalika, sakamakon wannan yarjejeniya da ƙasar ta kulla da kamfanin na Kanada, 'yan ƙasar na Nijar za su iya samun ayyuka da kuma dama iri daban-daban.